Kenan Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya kan wani abu, farudduhu ila Allahi war rasul, ku mai da shi zuwa ga Allah da annabinsa, amma fara sharaɗin in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai har da gaske kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Sai Allah ya ce zalika khairun wa ahsanu ta'wila, wannan shine mafi alheri kuma shine mafi kyawun tawili, wato mafi kyawun fasara, wanda in mai saurare ya saurara zai gane lallai da gaske kun yi imani da Allah, kun yi imani da annabinsa. A cikin wannan aya abinda za mu fahimta a ciki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mai masa biyayya, kuma ya ce mi wa annabinsa biyayya. To wajen mi wa annabinsa biyayya ba wai yana nufin hukuncin Allah daban hukuncin annabin daban ba ne. Abinda Allah yake gaya mana hukuncinsa shine annabin yake aiwatarwa. Shi yasa duk sanda aka samu waɗansu suna ƙoƙarin bauɗewa annabin ko suna ƙoƙarin bauɗewa Allah, a wurin Allah dukkansu mutane ne masu son bauɗewa Allah ko masu son bauɗewa annabi. To amma waɗansu suna yin kuskure wajen zuwa sauraron biyayya ga ma'aikin, sai su saurari mutanen da kuma ba su sauraro daga gurin ma'aikin ba.